Rundunar sojin Najeriya ta ƙara ƙaimi wajen aikin tabbatar da tsaro cikin gida a sassan jihohin Kwara da Neja da sauran faɗin ƙasar, yayin da ake ci gaba da yaƙi da wato 'yan fashin daji da garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro da addabi yankin wato arewacin ƙasar. Kwamandan hedkwatar runduna ta 22 ta wato Brigadier General Nicholas Rume ne ya bayyana hakan a ranar Asabar da ta gabata a yayin bikin duba mu'amalar sojin Najeriya na shekara ta 2025 da ya gudana a Sobi Cantonment da ke jihar wato Kwara. A cewarsa, rundunar sojin ta ci gaba da gudanar da ayyukan da dama a yankin da ke fama da hare-haren ta'addanci a yankunan da ke iyaka da juna da kuma gandun daji. Ya ce rundunonin da suka gudanar da ayyukan sun hada da Operation Fansan Yamma, Operation Harmony a jihar Kwara da kuma Operation Park Strike da aka kammala a kwanan nan, wadda ya shafi wato dajin Kainji da ƙauyukan da ke makwabtaka da ƙaramar hukumar Borgu a jihar Neja da kuma ƙananan hukumomin Kayyama da Baruten a jihar Kwara. Mayakan JNIM da ke mubaya'a ga ƙungiyar Alka'ida na ci gaba da yi wa garin Nioro du Sahel, kudu maso yammacin Mali mai iyaka da Mauritania, ƙawanya. Mazauna garin sun shaida mummunan yanayin da suke rayuwa a ciki a yayin da mayaƙan suka takaita zirga-zirgar jama'a tare da hana abinci da abubuwan bukatun jama'a na yau da kullum shigowa yankin. Har yanzu gwamnati ke da ido a garin, inda ƙarshen watan Nuwamban shekarar 2025 gwamnatin wato gwamnan yankin ya jagoranci bikin miƙa kayayyakin abinci ga talakawa a harabar ofishinsa. Sai dai jama'a a yankin ba sa iya watayawa ba tare da rakiyar soji ba, lura da yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da katange garin, kamar yadda shaidu suka tabbatar.
RFI.
Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Mahukuntan ƙasar Afirka ta Kudu ta ce wato sun ce atisaye da suke yi da ƙasashen Rasha da Iran da China da sauransu na da muhimmanci wajen kare harkokin tattalin arziki da ke gudana a tekun duniya. Ƙasar ta kare atisayen sojan ruwa na tsawon mako guda da ke gudana da ƙasashen Rasha, Iran da China da sauran ƙasashe da suke wato ke gudanarwa a matsayin mai muhimmanci, tare da bayyana hanyoyin da suke bi a gabar teku a matsayin wani muhimmin mataki ga matsalolin da ake fuskanta a tekunan duniya. Atisayen mai taken Will for Peace 2026 da aka fara a ranar wato Asabar da ta gabata a birnin Cape Town na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Amurka ta kame wani jirgin ruwan Rasha mai alaka da ƙasar Venezuela a yankin tekun Atlantika, wadda hakan ya saba wa matakin takunkumin da ƙasashen yamma suka kakaba mata. Kamfanin jiragen wato saman ƙasar Habasha ya fara aikin ginin filin jiragen sama da zai laƙume dala biliyan 12 da miliyan 500 a hukumance, wadda jami'ai suka ce zai zama mafi girma a Afirka idan aka kammala shi a shekarar 2030 a birnin Bishoftu na ƙasar ta Habasha. Firayim Ministan ƙasar Abiy Ahmed ya bayyana cewa filin jirgin saman na Bishoftu zai kasance cikin wato aikin samar da ababen more rayuwa mai girma a tarihin Afirka. Daraktan raya ababen more rayuwa da tsare-tsare na kamfanin, Abraham Tesfaye, ya shaidawa manema labarai cewa wannan aiki zai laƙume kashi wato za su bayar da kashi 30 na kuɗaɗen da za a gudanar a wannan aiki, sannan kuma masu ba da lamuni za su cike ragowa. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Papa Roma Leo na 16 ya yi Allah wadai da amfani da ƙarfin soji da ake yi a matsayin hanyar cimma manufofin diflomasiyya, inda ya gabatar da wani jawabi da ba wato da ba saba gani ba a shekara-shekara kan harkokin ƙasashen ƙetare, inda kuma ya kira da a kula da wato wajen kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Venezuela. Leo Paparoma na farko ɗan ƙasar Amurka ya ce raunin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke da shi wajen fuskantar tashe-tashen hankula a duniya babban abin dubawa ne da bai kamata wato a nuna ragawa a kansa ba. Papa Roman ya kuma shaidawa wasu jakadu 184 da aka amince da su a fadar Vatican cewa diflomasiyyar da ke inganta tattaunawa da neman daidaito tsakanin wato dukkanin ɓangarori yanzu an maye gurbinsa da amfani da ƙarfin soji, wadda hakan bai dace ba.